Assalamu alaikum warahmatullahi wa cikin wannan tasha tamu mai suna Abdul Niger Samanset. Tasha ce wadda aka ƙirƙira da za ta kawo muku abubuwa da dama, abin da ya shafi rayuwa da siyasa, ilmantarwa da ababe, abin da ya shafi duniya baki ɗaya. A yau muna ɗauke da wasu labarai masu muhimmanci za su ƙayatar da ku. Trump ya ce jami'an da ke aikin kashe gobara a Los Angeles kasalallu ne. Ya ƙara cewa ba su da wata fawa inda ya kamata a ce sun yi wajen kashe gobarar da ta afku a California. Shugaban Amurka mai jiran gado ya bayyana cewa jami'an da ke aikin kashe gobarar California suna nuna gazawarsu akan ayyukan da suke yi a kashe gobarar daji. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya zargi jami'an California gazawa akan yadda suka tafiyar da ayyukan kashe gobarar daji da ta ɓarke birnin Los Angeles. Shugaban ya ci gaba da cewa har yanzu gobarar na ci gaba da ruruwa a wannan birni, amma saboda rashin karewar sun rasa yadda za su yi su kashe wutar. Shugaban mai jiran gado ya ƙara cewa wannan na ɗaya daga cikin bala'o'i mafi muni a tarihin Amurka, amma ya rasa me za yi domin jami'an wajen shawo kan al'amarin sun kasa. Sai kuma mu koma ƙasar Algeria. Algeria ta yi watsi da zargin da Faransa ta yi a kanta na da husuma, yana tada husuma a wajen. Algeria ta yi watsi da zargin da Faransa ta yi mata, tana mai yin Allah wadai da su alaƙar bayanai da ta yi a kanta a wata majalisar diflomasiyya da ta ɓarke a tsakaninsu ƙasashen biyu bayan da ƙasar ta ƙi bari wani ɗan aike na Faransa ya shigo a cikin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta fitar, ta bayyana cewa Algeria ba ta cikin wata makaryaciya ko bita kulle da ake tunani, inda ta zargi masu rashin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Faransa da neman aibanta ƙasar. Hukumomin Faransa sun tsare Dolan mai shekaru 59 da ke yada labaran da ke tasiri a tsakanin al'umma kudancin birnin Montpellier bayan da ya sanya wani faifan bidiyo mai rikitarwa a shafukansa na TikTok. Sai kuma mu koma ƙasar Najeriya. Wutar lantarki a Najeriya ta ɗauke gaba ɗaya. Najeriya da ke sake tsunduma cikin duhu bayan faɗuwar babban layin samar da wutar lantarki na ƙasar da ke yammacin ranar Asabar. Wannan da ke cewa ita ce karo na farko a shekara ta 2025, amma karo na 13 cikin watanni 13 da suka gabata. Rahotannin suna nuna cewa wutar lantarki ta fara raguwa daga megawatt miliyan 2.111.1 da misalin ƙarfe 2 na rana yau.